Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu ayunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Sannan kuma muna muku barka da kasancewa tare da mu a wannan bagire mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, wannan ma sirri ne, sirri ne na ijaba ko kuma sirri ne na in kana neman wani abu, to insha Allahu ka aikata wannan sirri, Allah zai ƙwatar maka abinka insha Allahu. Kamar wanda ya ba da takardun shi a wajen aiki, wajen wanda yake ganin ya isa ya saman mashi aiki, za ka ga ana haka sai mutum ya kai takardun ya ajiye ya ƙi ɗora mashi su. To insha Allahu idan ka aikata wannan sirri bi iznillahi ta'ala, to bi iznillahi Allah zai ƙwatan maka wannan abu. Idan wani muƙami ne kake so ake yi maka rainin wayo ba a so a baka, to insha Allahu kai wannan sirri bi iznillahi Allah zai baka wannan muƙami. Idan wani neman aure ne kake yi, ake nema a hana ka ko kuma ake nema a ba wani kai a ƙyale ka saboda ko ƙarancin nuna cewa ko kuɗinka ba su kai ba ko wani abu, to insha Allahu dai da sauransu dai a iya wannan sirri kamar da ake gani insha Allahu. Wannan sirri shi za a rubuta a bisa ƙasa insha Allahu. Ana iya samun ture a sami yashi mai tsarki a zana wannan hatimi in mutum bai da allon hisabi, sai a zana wannan hatimi kamar da aka gani insha Allahu. Tsakiya sai a sa buƙata. To wajen sa buƙatar, 'yan uwa, ana iya rubuta buƙatar da ɗan tsinke don rubutun ya ta, saboda in ka ce hannu za ka sa tsakiya abin ba zai yiwu ba. In kuma za ka iya, bari dai mu gama wannan bayanin. To idan aka rubuta shi haka, to sai ka zanna ka rinƙa, ka samu turare mai ƙamshi ka shafa, ka rinƙa karanta ya malikal mulki, ya malikal mulki, ya malikal mulki ƙafa 1111. To insha Allahu in kai wannan tsawon sati guda kuma duk rana kai sadakar ƙosai ko waina, to Allah zai ba da nasara, zai ba da fatahi a cikin abin da ake nema. Idan kuma ba za ka iya wannan ba, to ka rubuta wannan hatimi sau ɗaya kawai. Ka rubuta shi sau ɗaya da biro, da tawada da alƙalami, ba da biro ba. Da tawada da alƙalami ka rubuta, ka ɗan naɗe takardar, ka yi laya, ka liƙa ma casbinka insha Allahu. Ka samu waje ka zanna ka sa turare mai ƙamshi, ka rinƙa karanta ya malikal mulki, ya malikal mulki, ya malikal mulki ƙafa 1111. To insha Allahu in kai wannan sirri tsawon sati guda, to duk girman buƙatar ka Allah zai biya ma ita insha Allahu. Ko auren ne kake nema, Allah zai baka nasara ka amshi wannan aure bi iznillahi. Saboda hidimomi da suka taho ga Ramadana kuma, to insha Allahu muke takaitawa daga nan. Saboda haka 'yan uwa a riƙe wannan sirri da ake gani a aiki da shi, insha Allahu za a ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Sai kuma idan Allah ya kai mu, Allah ya ba mu iko mu ƙara fito muku da wani muhimmin sirri insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.